Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 75 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna ta rushe da wani kuka da ya tsorata mutanen falon ta ce, "To kuwa yanzu nan zan tafi nemo gidan Bulasawa in ci uban shi da ɗan nashi. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tarwatsa su, Allah ya isa tsakanina da su, Allah ya yaga yaga da dukiyar nan tasu. Ta sata shegu ɓarayi, mu za su kunyata a idon duniya gabaki ɗaya mun wallahi Allah ya isa. To insha Allah kotu zai za ta raba mu da matsiyatan, shari'a ce mai girma za mu yi. Tun a duniya kafin mu tafi gaban Ubangijinmu, yau zan tafi in shigar da ƙara a kotun Abuja." Abba ya ce, "Don Allah ki saurare mu inna, dama an taɓa auren dole, babu ruwanki da su balle a je wani shari'a. Kawai mu sa a ranmu fasa auren nan shine mafi alkhairi ga 'yarmu, kuma ba su kunyata mu ba don ba mu bar masallaci ba. Sai da na tabbatar na fitar da ɗan uwana kunya na ɗaura ma 'yarsa aure da nawa ɗan da nake da iko da shi." Lokaci ɗaya gaba ɗaya mutanen falon suka ɗaga kai suna kallon Abba da wani irin ɗaurewar kai, ko allura ya faɗi a lokacin sai ka ji ƙaran shi. Iman ta ji kamar numfashinta na mata gardama, ta dinga kallon Abba zuciyarta na wani bugawan da bai taɓa yi mata ba. Umma ta haɗiye abu da ƙyar tana kallon Yusuf da kansa ke ƙasa. Ji ta wani zufa na keto mata. Don wannan shi ne an yi ba a yi ba. Yanzu Yusuf aka maƙala ma yarinyar nan. Mujahid dai sai kallon Abba yake zuciyarsa kamar zai fashe sabida yadda yake harbawa. Abba ya miƙe yana kallon Inna da ta cire mayafin kanta tana ƙiƙƙifta ido tana kallon shi. Ya ƙasa da murya ya ce, "Na haɗa auren Iman da Mujahid a yau saboda ina da yaƙinin zai fi Sadiq ɗin riƙe min ‘yata amana." Kusan a tare Ami da Umma suka miƙe tsaye a falon suna kallon Abba da wani irin yanayi. Can Ami ta kalli Dadi zuciyarta na bugawa, lokaci ɗaya hawaye suka dinga sako mata tana girgiza kai. Tuni Umma ta isa gaban Abba cikin kiɗimewa bakinta na rawa, haka ma ko'ina na jikinta rawa yake ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan ta hau salati ta ce, "Ban fahimce ka ba Alhaji, ban gane ka ba. Wani Mujahid ɗin ka haɗa da Iman, wani Mujahid ɗin kake nufi, wai ɗana kake nufi? Ka min bayani don girman Allah Alhaji. Wani Mujahid ne wannan?" Anti ta kasa rufe bakinta da ta buɗe tana kallon Abba a mugun sanyaye, ko motsi ta gagara yi daga zaunen da take. Mama Hadiza ta yi tagumi tana kallon Inna da bakinta ke hangame tana kallon Abba a tsorace da alama magana dai ya maƙale mata gaba ɗaya. Sai sannan Iman ta gama fahimtar abin da Abban ya faɗa bayan 'yan sakanni da suka wuce. Don tun bayan maganarsa ta ji komai na kanta ya kwance ta kasa fahimta. Da ƙyar ta gano me yake nufi bayan maganganun Umma. Ta ja da baya, ja da baya ta dinga yi a hankali tana jin wani sanyi na ratsa ko'ina na jikinta. Numfashinta ya dinga sama-sama kamar zai ɗauke. Can ta juya a hankali ta kalli inda Mujahid yake zaune kan gwiwoyinsa. Ta gan shi ya rufe fuskar shi da gaba ɗaya tafukan hannun shi. Wani ihu da ya sa duk mutanen falon suka juya suna kallon ta tafasa.
Sai kuma ta miƙe da gudu ta fice daga falon kamar mahaukaciya. Umma ta durƙusa kan gwiwoyinta bibi da jikinta na bari ta rushe da wani matsanancin kuka mai cike da tashin hankali ba na wasa ba. Umma ta durƙusa kan gwiwoyinta biyu duk jikinta na bari ta rushe da wani matsanancin kuka mai cike da tashin hankali. Ba na wasa ba ta ce, Alhaji, kamar bayani yadda zan gane don girman Allah. Ko akwai wani Mujahid ɗin ne banda nawa a gidan nan? Ka fahimtar da ni fi sabilillah. Dan na san Mujahid guda nan kuma ɗana ne kuma da matar shi. Wani Mujahid ɗin ka haɗa da Iman? Ammi da ta kasa kontrolin kanta ta fashe ka sosai na tashin hankali, ƙararrawar muryarta ta ce, Abubakar, ban amince da auren nan ba, ban yarda ba, na ce kuma ban yarda ba, warware auren nan za a yi, ban amince da shi ba. Tana faɗin haka ta fice a falon da sauri tana kuka. Muryar Inna suka ji da ƙarfi tana zaga falon tana cewa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ta yi ta salati tana sallallami. Wayyo Allah, ni fatu na ga abin da ya ishe ni, waye kuma Mujahid? Lalacewa ta samu Bukar da Amadu. Allah ka yi min agaji, na ga abin da ya ishe ni kankat a duniya yau. Jama'a, waye kuma Mujahid, daga ina kuma aka samo shi? Umma da ke durƙushe ko ina na jikinta na rawa ta dinga gyaɗa kai kamar idanuwanta za su fito tana kallon Inna, ganin abin da ta dinga take yi a falon. Gaba ɗaya a burkice take don bata ma san tana gyaɗa kan ba. Miƙewa anti ta yi tana goge hawayenta ta fice daga falon duk jikinta a sanyaye. Daga Abba har Dadi da suka hau Bala kallon Inna da ke ta zagaye a falon suke. Har daga ƙarshe ta ɗa tsaya cak waje ɗaya ta juyo tana kallon su. Sai kuma ta rushe da matsanancin kuka tana nuna su ta ce, amma Allah ya haɗa ni da gantalallen 'ya'ya. Waye kuma Mujahid? Allah na tuba. To wallahi kafin ta da gidan nan cikin minti ƙalilan a warware auren nan. Don jikata ba ta rasa mani ba, rasa manema za ta yi ba. Ban amince da auren nan ba, kun cuce ni, kun cuci amanata. Kun ja mana fushin Ubangiji a gidan nan yau. Lalacewa ta samu ‘ya'yana ni Asabe. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin haka ba. Umma ma ta fashe da kuka mai taɓa zuciya ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace ni Rukayya. Dama Mujahid ɗina ake ban sani ba. Dama ɗana aka haɗa aure da Iman. Na mutu na lalace. Kuka take sosai ba na wasa ba ta ɗaura hannu a ka. Kai ka ce uwarta ce ta mutu. Ba Abba kaɗai ba, Dadi gaba ɗaya kansu ya ɗaure da yanayin da kowa ya shiga. Abba ya sunkuyar da kanshi yana ma ya ma rasa abin da zai ce. Inna ta zauna kan kujera ta ƙara fashewa da wani sabon kukan ta ce, idan ba a raba auren nan ba yanzun nan ni dai zan ce na bar ku da Allah in yi tafiya ta Kano. Amadu da Bukar. Bala da Bala ɗan tsut zan je in zauna. Abba ya ɗago yana kallon ta, lokaci ɗaya mood ɗinsa ya canja. Ganin yadda Inna take kuka, Umma na jin abin da Inna ta ce. Ta tsayar da kukan da take har saman jikinta na ɓari. Take tana kallon sa Abba ta ji me zai ce. A hankali Mujahid ya zame hannunsa daga fuskarsa da ya rufe yana kallon Umma da idanuwansa da suka rine. Miƙewa Abba ya wuce bedroom ɗin shi ba tare da ya yi wani tunani ba. Mujahid ya bi shi da kallo, lokaci ɗaya miƙe ya fice daga falon ba tare da kowa ya kula ba. Mama Hadiza ce kawai ta bi shi da kallo, sai ga Abba ya fito riƙe da takarda da biro. Tunda Umma take ba ta taɓa sanin akwai abu wai shi samun nutsuwa ba sai a wannan lokacin da ta ga abin da ke hannun Abba. Ko da relief na ciwon nata ne ta san ya ɗan ragu, wanda ta ji daɗi ba sosai ba, ba su kaɗan ba. Abba ya kalli inda Mujahid ke zaune kafin ya wuce ɗaki ya ce, ina Mujahid ɗin?
Da sauri Umma ta juya tana kallon direction ɗin ta ce, "Gashi nan Alhaji." Zaro ido ta yi ganin babu shi a wajen. Da ƙarfi Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna, ina yake?" Sai kuma ta miƙe kusan a guje ta fito falon. Inna ta fashe da kuka tana kallon inda yake zaune kafin ya fita ta ce, "To me yasa ya fita? Ga takarda da biro ka ɗauko, me yake nufi da tafiyar da ya yi da auren 'yar mutane a kan shi? To wallahi ka bi shi Amadu, maza ku bi shi." Abba dai ya kasa cewa komai har sannan yana tsaye da takarda da biro a hannun shi. Yana kallon bakin ƙofa da mamakin fitan da Mujahid ya yi. Safina na zaune a kan phone ana ta faɗin salad, ana ta haɗin salad, sai murmushi take ita kaɗai. Tun bayan da ta ga Iman ta fito falo ta wuce apartment ɗinsu da sauri kamar wacce aka kora. Sai dai fuskar ta a rufe yake, ba ta ga yanayin fuskar ta ba. Can kuma ta ga Ammi ita ma ta fito ta wuce apartment ɗin nasu. Ita ma dai wani ganin fuskar ta yi su ba wani ganin fuskar ta yi sosai ba dan sauri take. Sai kuma ga anti ta fito babu walwala ta nufi apartment ɗinsu. Daga ƙarshe dai Mujahid ne ya fito kansa a ƙasa ya nufi gate, ta miƙe ta bi bayan shi da sauri. Fuskarsa ɗauke da damuwa ta ce, "Diya, wai me ke faruwa ne? Ina jin ƙananun 'yan maganganu wai kamar an fasa auren Iman, me yake faruwa?" Bai tanka mata ba ya tafiyarsa da sauri ta dinga bin shi tana kallon idon shi da mamaki ta ce, "Wai kuka kake Mujahid?" Murmushin da bata taɓa sanin sa da shi ba ya saka mata a hankali ya ce, "Ba haka ba, ki je ki ci gaba da aikinki." Sosai ta ji daɗin murmushin da Mujahid ɗin ya mata saboda ita dai tunda suka yi aure da ƙyar idan ta taɓa ganin ko da murmushin shi. Ta mayar masa da murmushin ta ce, "To diya, amma dai akwai bikin kuwa har yanzu? Na ji sai ƙananun zance ba ake, wai kamar Sadiq ɗin ya ce ya fasa." Still tafiyarsa yake ce, "Akwai biki, ki je ki ci gaba da abin da kike." Bai jira cewar ta ba ya fice daga gate ɗin gidan kamar dai wanda ake jira a waje saboda saurin da yake. Ya shige motarsa ya zoom off ya nufi main road. Safina ta bi motarsa da kallo tana murmushi sannan ta juyo ta dawo cikin gidan. Umma ta hango tana tahowa kusan a guje, a rikice Umma ke kallonta ta ce, "Safina ya fita a gidan nan ne? Kin gan shi?" Da mamaki Safina take kallonta ta ce, "Lafiya, me ke faruwa, waye ya fita?" Gaban Umma ya mugun faɗuwa ta yi still tana kallon Safina zuciyarta na bugawa. Safina ta ce, "Wai me ke faruwa?" Cike da ƙarfin hali Umma ta ce, "A'a, dama sako zan bashi." Safina ta ce, "Ya wuce a mota yanzu." Umma ta saki wani salati ba tare da ta san ta hakan ba ta fita gate ɗin da sauri. Safina ta fita da kallon mamakiyar titi sai da Umma ta tafi. Babu hijab ko za ta ga Mujahid amma babu alamar sa. Ta fashe da matsanancin kuka na tashin hankali ta ce, "To ina kuma ya tafi? Bai tsaya ya rubuta takardar ba ni Rukayya." Sai kuma ta juya da sauri ta koma gida tana goge idonta. Wayar Safina da ke zaune tsakar gida ta amsa za ta zaga bayan gidan da sauri. Safina dai sai binta take da kallo, a zuciyarta kuwa tunani take, to me ke faruwa kuma da matar nan ta ruɗe haka? Ko dai an ɗaura auren ne bayan tabbatar musu da aka yi ba za a yi ba, kuma su ma sun ga alamar hakan. Ita dai ba wannan ba, murmushin da Mujahid ya mata ne ya tsaya mata a rai. Ta ɗan yi murmushi sannan a tunaninta. Tunani take me za ta girka mai yau na musamman idan sun koma gida. Umma na zagawa ta dialing number Mujahid, hannunta na rawa. Mujahid da ke driving ya kasa controlling ɗin hawayen da ke sako mishi har lokacin. Ya kalli wayar ganin Safina ya ɗan yi murmushi ya ɗau wayar ya katse. Sannan ya kashe wayarsa gaba ɗaya ya ajiye. Salati Umma ta rabka jin an kashe wayar. Da ta sake kira ta fashe da kuka ta ce, "Ai ni na shiga uku na banu na lalace, me hakan ke nufi? Ba shi da caji ne ko me?"
Hannun tana rawa ta sake kira, amma a kashe ta yi zaman dirshan a ƙasa tana shashsheka. Ta ce ƙila dai ba shi da caji ne, amma da ya san takarda Abba ya je ɗaukowa a ɗaki da ba zai wuce ba sai ya tsaya. Ya rubuta musu, na san bai sani ba ne. Cikin rawar murya take maganar, ta yi dialing ɗin namba Hajiya Saude da har ta haddace lambar ta ta kai kunne. Hajiya Saude na ɗagawa Umma ta sakar mata wani kuka da ƙarfi ta ce, "Saude, na shiga uku. Abu bai yi ba. Saude, da na san za a yi haka da na bar ɗan Bulasawa ya auri tsinanniyan nan. Wallahi ni yanzu ma sai in taho ki raka ni mu koma gun mutumin. Ya warware abin yaron ya da hankalin shi ya zo su yi aure." Saude, da yaron ya ce musu da yaron ya ce ya fasa auren sai wai Ahmad ya sa aka ɗaura da Mujahid ɗina. Mujahid fa Saude, da ɗana Mujahid aka ɗaura auren. Hakan take ta maimaitawa da wannan sauran ciwo 'yar wajen Aisha Saude. Cikin rikicewa da tashin hankali Hajiya Saude ta dinga cewa, "Mujahid kuma, Mujahid fa kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujahid ɗinki? Mun shiga uku Rukayya, Mujahid kuma." Umma na kuka sosai ta ce, "Wallahi shi Saude, ko Safina ban yarda na gaya ma ba, ban sanya za ta ɗau wannan labarin da nake ji ba. Da ya ma fi mutuwa ta ciwo da auren nan da Ahmad ya ɗaura da ɗan cikina, da ma mutuwa ne hakan bai faru ba. Wayyo Saude, zama bai ganni ba. Gani nan fitowa mu koma gun mutumin nan a warware komai, na haƙura. Duniya da lahira ma Bulasawan da kanshi ne ke son auren Iman. Wallahi na haƙura, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Gani nan fitowa Saude, ai lokaci bai ƙure mana ba, da sauran lokaci." Bata jira cewar Saude ba ta katse wayar tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ɗawa ta sa hannu a ka. Da ta tuna Safina sai ta ji zuciyarta ya tsinke, har ranta take jin dama da gaske mutuwa ta yi da wannan baƙar rana da take gani. Wai ɗanta guda ɗaya take ji take alfahari da shi aka ɗaura ma aure da 'yar maƙiyarta, wato sauran ciwo. Haɗe kai ta da ƙasa tana kuka tana cewa, "Ya Allah ka sa mafarki nake ba gaske ba. Allah ka warware wannan auren kada in mutu. Wayyo Allah ka dube ni." Sai kuma ta miƙe kamar mahaukaciya ta shiga gidan ta kicin. Kanta ƙasa ta wuce sama ta ɗau hijab a ɗaki ta saka har da niƙab, sannan ta fito ta sake bin ta kicin ta fice daga gidan. Ta nufi titi da shegen sauri tana haɗawa da gudu tana cewa, "Insha Allah za a warware komai, na haƙura, amma uban Sadiq ne Iman ta aura, ba komai." To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koyaushe. Bisalam, kwana lafiya.